Yanzu wannan motar ɗaya za ka samu aƙalla mafi ƙaranci mutum 10 na cin abinci a jikinta. Sannan ladan da ke ciki na ɗaukar wanda ke buƙatar taimako na gaggawa zuwa asibiti ko zuwa wurin taimakon. Abin da ya sa kusan ko da mutum zai biya akwai lada.
Wani ɗan kasuwa mai kishin ƙasa ya samar da motocin haya domin sauƙaƙa ma al'umma zirga-zirga na yau da kullum a jihar Katsina. A ranar Alhamis 23 ga watan tara shekara ta 2021, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya kaddamar da motocin haya da ɗan kasuwan nan mai kishin ƙasa Alhaji Masaudu Abdulkadir, wanda aka fi sani da Ɗan Group, ya samar ga al'ummar jihar Katsina domin sauƙaƙa musu wajen zirga-zirga yau da kullum. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake kaddamar da motocin, Gwamna Aminu Bello Masari ya yaba ma Ɗan Group akan wannan ƙoƙari da ya yi na samar da motoci ga al'umma domin sauƙaƙa musu zirga-zirga yau da kullum.
Kamar yadda muka gani a nan, ɗaya daga cikin 'yan kasuwanninmu ne masu kishin ci gaban jihar Katsina ya ƙaddamar da ɗaya daga cikin kiraye-kirayen da muke wa jama'a cewa aiki da za a ɗauki jama'a yana kasuwa, ba ofishin gwamnati ba. Zai ƙaddamar da wa'annan motocin haya wadda za su riƙa yawo cikin gari suna ba da gudunmawa da taimako na zirga-zirgar jama'a. Yanzu wannan motar ɗaya za ka samu aƙalla mafi ƙaranci mutum 10 na cin abinci a jikinta. Sannan ladan da ke ciki na ɗaukar wanda ke buƙatar taimako na gaggawa zuwa asibiti ko zuwa wurin taimakon. Abin da ya sa kusan ko da mutum zai biya akwai lada.
Haka zalika gwamnan ya yaba akan yadda aka yi ma motocin sabon fentin motocin haya samfurin jihar Katsina, wanda gwamnatin jiha ta bullo domin taimaka aikin daƙile matsalar tsaro da ya addabi jihar. Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, wakilin Alhaji Masaudu Abdulkadir Dan Group a wajen kaddamar da motocin, Alhaji Umar Gambarawa, ya gode ma gwamna akan yadda ya ba su damar kawo motocin ya kuma kaddamar da su domin su ci gaba da aiki.
Muna masu alfahari da wannan rana da Allah ya kawo mu, ranar da muka samu wani ci gaba a cikin jihar mu kan wannan abin alkhairi da za mu gudanar, wanda makaddashin wanda zai gudanar da wannan abin, mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda duka amfanin da alkhairin kusan daga wurin shi ne ya tafi. Yana daga cikin mutum da ya fara bada gudunmuwa ta shawara yadda za a samar da irin wannan ci gaba a nan cikin jihar Katsina. Bisa ga taimakon Allah da kudura ta yi, Allah kuma ya amince mamu, mu kuma mu yi da zartarwa. Da wannan ne muka zo muka nemi alfarmashi da ya ƙara sa albarka a cikin wannan shawara da ya fara bada tun ta farko, kuma ya amince mamu, kuma mun cika alkawali. Yanzu mun kawo su a nan gaban shi don ya ƙaddamar da su, ya ƙara da shawarwari na irin fenti wanda aka ƙaddamar da shi a jihar Katsina, wanda ga yanan ganin idon kowa mun fara aiwatar da su. Muna fatan dukkan al'umma za su ba da haɗin kai da bin umarnin mai girma gwamna bisa irin adalci nashi, su ci gaba da wa'annan al'amura yadda gwamnati ta tsara su.
Taron kaddamar da motocin da aka gudanar a fadar gwamnatin jihar Katsina ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu da wasu daga cikin 'yan majalisar zartaswa na jihar Katsina, sai da majalisa mai wakiltar karamar hukumar Katsina Honorable Aliyu Abubakar Albaba Da shugaban rukunin kamfanin Aldusar Alhaji Muhammadu Usman Sarki, sai shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta kasuwar Central Market Alhaji Abbas Labaran Albaba.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media.